Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
To gashi nan dai jama'a ne suke zanga-zanga saboda harkar rape da ake yi a ƙasar nan ta yi yawa. Ga su nan suna cewa ba su yadda ba, duka an fito. Ya kamata jama'a a koyi darasi, masu yin halin rape su daina. An ce duk gida da unguwa idan an ga aka tabbatar da mutum sana'ar sayin raping, yana yi wa yara fyaɗe, za a je a yi datsa kansa a kashe shi. Gashi nan suna ta yi, kuna gani, muna kallo, gashi nan muna gani. Yauwa, masu harkar rape ana yawo gashi nan a kanku, ana tawaye a gari.
Na fuskantar wani ƙalubale da yake damun iyaye da mahukunta na keta haddin mata ta hanyar fyaɗe, musamman ƙananan yara. Da wuya a wuce wata guda ba tare da samun rahotanni na wannan mummunan ɗabi'ar ba. Na baya-bayan nan shine fyaɗe da aka yi wata yarinya 'yar shekaru 12 da wasu mutane guda 11 suka yi mata a lokuta daban-daban.
Mutane 12 ne.
Sai dai kamar yadda aka ce idan an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu, akwai dalilai da ke taimakawa wannan ɗabi'ar. Misali, bincike akan wannan yarinya ya tabbatar akwai rashin kulawar masu bata tarbiyya tun daga gida. Domin a halin da ake ciki, mahaifinta ya tafi rani a garin da ko iyalansa ba su da masaniya. A yanzu tarbiyyar yarinyar da wasu 'yan uwanta dangi 23 yana hannun kakanta mai shekaru sama da 70.
Mu abin da muke so mana, mu duba nan yan kwana mu kawai da Allah sa wannan istifaki ya faru, Allah sauke musu kawai. Mun janye tun ba yanzu ba dama, mun janye a gaban DPO da DCO da digaci duka, mun janye mu da wannan magana. Mun ce mun haƙura kawai mun bar Allah. Yawwa.
To amma wannan shine matsala, baka jin idan ana janyewa haka su wanda suke wannan abu za su ci gaba da yi?
A to an sun ci gaba da yi ma kansu ai yan labai, ko ba ka ba? Sai dai mai tayo yan uwa addu'a da juna, don ba wani mutumin da ya faɗa ya fice ya faɗa irin wannan abubuwa.
Haka abin yake a gidaje da dama. Akan bar yara mata a hannun iyayensu yayin da suke ɗora musu talla har cikin dare. Wannan yakan kai su ga gurɓatar tarbiyyarsu. Duk da cewa gwamnatin jihar Jigawa da sauran masu ruwa da tsaki suna ƙoƙari domin maganin matsalar ta fyaɗe ƙananan yara, akwai matsaloli da dama. Wannan sun haɗa da kaiwa rahotanni na wannan fyaɗe, ajiye bayanai da kuma samun haɗin kai daga jama'ar da abin ya shafa.
Ai doka ce, ni na rasa daga ina muke samun gibi, ko daga mu ne, ko daga iyayen ne, ko kuma daga me ake kiransa, ko daga community din ne, wallahi ban sani ba. To amma dokar tana nan, amma kuma ba ta aiki.
Kowace rawa sarakuna suke takawa a yaƙi da wannan mummunar ɗabi'a ta fyaɗe?
A matakinmu na waɗanda yake shugabanni na al'umma, mun san iyakarmu na iya abin da muke da hurumi a kai wanda za mu iya raurayewa na al'amura na al'umma. Amma harka ta fyaɗe harka ce ta wani abu wanda yake babban laifi, wanda yake duk sanda muka samu labari irin wannan, gaskiya ba ma wasa da shi. Muna ƙoƙari mu sanarwa da hukumomin da suka dace wajen yin abin da ya kamata, kuma ba ma ƙin ba da labari na abin da muka sani. Kuma a mafi akasari muna bin sawun wasu daga cikin irin waɗannan matsaloli a matakai, tun daga gurin 'yan sanda zuwa asibiti har zuwa matakan shari'a.
A halin da ake ciki dai, ma'aikatar shari'a ta daɗe tana fito da hanyoyi da sake nazarin dokoki akan hukuncin fyaɗen. Sai dai kamar yadda aka ce, dambu idan ya yi wa baya jin mai.
Wannan matsala ce babba da take faruwa a jihar nan, kuma duk da ko ina ma ana samun irin wannan matsalolin na fyaɗe, amma a gaskiya a jihar Jigawa ya kamata a ɗau matakai akan wannan, saboda matsalar irin kullum ƙaruwa take. Duk da kuma ita gwamnati ta yi kuma tana iya bakin ƙoƙarinta ta ga dai an ci wannan yaƙin, amma gaskiya akwai sauran ƙoƙari da ake buƙata a yi. Saboda wa'annan matsalolin da suke faruwa, zai wahala a ce a sati baka ji ƙorafi na fyaɗe ba ko wani makamancin haka ba. Kuma yawanci zaka ga abu ne da yake faruwa ga ƙananan yara ko mata ko maza. Duk da a da an fi jin labarin akan mata, amma yanzu kowa yake faruwa. Zaka ji an ce yaro ɗan shekara 5, ɗan shekara 6, ɗan shekara 8, ɗan shekara 10 an lalata shi, baya riƙe kashin shi da sauransa. Duk irin wannan matsalar ta fyaɗe ce.
A yanzu dai Wayannan masu.